أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna mun yi wannan sallah ta Juma'a a cikin natsuwa, a cikin ƙoshin lafiya. Fatar ya Allah ka karɓar muna alkhairin da yake cikin wannan rana, Allah ka tabbatar muna shi, sharrin da yake ciki Allah ka kare muna. Muna ƙara jaddada godiyanmu har wa yau ga Imam da ya gabatar muna wannan huɗuba mai tarin albarka wadda take cike da ilimi. Idan kamar da muka ji, wannan huɗuba ta yi tsokaci game da abin da Hausawa ke kira a fyaɗe. A baya-bayan nan matsala ta fyaɗe ta yawaita, dama akwai ta, ta yawaita a ko'ina. Wannan fyaɗen, kamar da muka sani cewa ba a bar manya ba, ba a bar matsakaita ba, ba a bar tsofaffi ba, ba a bar yara ba, kowa ana samun matsala ta wannan fyaɗen. Wasu wala'alla akwai dalilai, akwai dalili na sha'awa, akwai dalili wasu har ma dalili na tsafi, a ce ya je ya yi fyaɗe ma mace mai sifa kaza da kaza da kaza, shi kuma baya da ita, kuma baya da ikon zai abin nan, sai je ya mata fyaɗe. Wasu har mahaukata, wal iyazu billah, bokayensu suke gaya musu su wa fyaɗe. Don haka jama'a, wannan musiba ta yi ƙamari. Kuma zina duk yadda aka yi zina zina ce, amma zina mutum ya yi da wanda yake barantacce, wadda bata yadda ba, ba da son ranta ba, saboda cin amana, wannan zinar ta fi tsanani. Don haka Imam ya kawo hanyoyi waɗanda insha Allahu idan aka bi su za a samu magance wannan matsala ta fyaɗe. Magana ta farko shine jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah, rashin jin tsoron Allah shi ya karanta a cikin zukatan mutum har ake samun wannan matsaloli. A jin tsoron Allah na wanda suke zuwa wajen bokaye, jin tsoron Allah waɗanda sun ƙi kame sha'awarsu. Ya kawo magana ta cewa ya kamata duk wanda aka kama a tabbatar da an zartar da hukuncin Allah akan shi. Kowane addini, dukan wannan addinoni, da addinin Musulunci da Christianity da addinin Judaism, dukkansu kowanensu a zina a gare shi haramun ce, wadda kuma kisa ne dalilinta, hukuncinta. Don haka ya kamata ko a hukuma ta Najeriya lalle rape, fyaɗe, yana da doka mai tsanani, har wasu suna kira ma har doka ya kamata a yi amending ta kai har zuwa ga kisa. Don haka ya kamata hukuma duk wanda aka samu da wannan laifin kada a mashi sauƙi, aka tabbatar a zartar da hukunci domin ya zama izina ga wasu gobe. Har wa yau ya kamata iyaye su san inda yaransu suke zuwa. Malam ya kawo cewa cikin dare bayan magariba, bayan isha, sai kaga yara ƙanana ƙanana suna sai da abinci, suna sai da masa, suna sai da ga abubuwa nan daban-daban, wai neman kuɗi. Sai kaga yarinya tana sai da pure water, sana'a dai duka bata wuce 1,000 ba. Uwa tana can bata san inda yarinyar ta take tafiya ba. Domin me? Saboda me ko ba za a samu matsala a fyaɗe ba? Don haka iyaye, ku ji tsoron Allah, ku bar azama waɗannan yara tallace-tallace. In kuna da yara ƙanana ku aza musu, amma mace matsayin gold ce, matsayin waton dukiyarka ce wadda ya kamata ka yi tattalinta. Kamar da ka san kuɗinka, kana da bandur ɗaya na dala, ba za ka fito da shi ba kana kama nuna ma mutane. Wannan 'yarka ya kamata ya zama amana ce gare ka, bal ma amana ce, kamar da ya zo a cikin hadisai da dama. Cikin wannan hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ku masu kiyo ne, kuma dukkan ku Allah zai tambaye ku abin da Allah ya ba ku kiyo, musamman wanda Allah ya ba ya mace. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya ba ya mata, yayi tattalin su, ya aurar da su, za su zamo gobe shamaki gare shi da shiga wuta, wato ba zai shiga wuta ba. Don haka jama'a, mu ji tsoron Allah iyaye, mu ji tsoron Allah masu mulki da masu unguwanni akan wannan matsala ta wannan, a ci gaba da kiyayewa. Kai ma idan ka gani wasu abubuwa suna faruwa a unguwarku, abin nan, ka yi ƙoƙari ka yi nasiha, haka kuma ka kai ga waɗanda suke da mulki domin tsawatarwa. Da wasu dai a hanyoyi da Imam ya kawo, Fatar Allah shi magance muna wannan bala'i, Allah shi kawo mana zaman lafiya akan wannan a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimaki addinin musulunci. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.